Kuma jami'a ya nuna alamar cewa ita gwamnati mai girma Kauran Bauchi, gyaran da suke da ta yi nan a siyasa gaba ɗaya, wallahi mun fara ganin alama.
Na gwamna ya asanta mutan kuli yawa. Sai na ci uban duk wanda ya yi kuro haka.
Jam'iyyar PDP mai alamar lema ta gudanar da zaɓuɓɓuka na matakin gundumomi a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. A tare da mu ga mu a jihar Bauchi a cikin wasu yankuna da aka gudanar da wannan zaɓe. Ku biyo mu domin gane mai idon. Mai magana Jama'uddin.
Alhamdulillahi, ina farin ciki da wannan rana da yau Allah ya kawo wannan rana ta Asabar, aka zo aka yi zaɓen gundumomi na Bauchi Local Government, kuma dan ce na Bauchi State, ko kuma dan ce na ƙasa ma baki ɗaya. Gaskiya ina farin ciki da wannan rana da yau Allah ya kawo mu, kamar inda aka zo aka yi zaɓe lafiya, al'umma Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Ina farin ciki da zaɓen da aka yi na kujerar youth leader na gunduman Makama A. Gaskiya al'umman da suka bani wannan goyon baya, suka bani wannan gudumawan, sabila da ganin dacewa ne da cancanta, gaskiya ina masu godiya, ina masu godiya sosai.
Sunana Isiyaka Aliyu Jibirin, wanda aka fi sani da Isiyaka Fansi. Kuma wannan rana da muke ciki rana ne na farin ciki, kuma rana ne da za mu ci gaba da godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan nauyi da ya dora mana. Ni dai na fito daga gundumar Ɗan Kade Ward ne, kuma ni ne na fito wanda aka zaɓe ni a matsayin youth leader na Ɗan Kade Ward. Farko ina godiya masu jami'an da suke wannan zaɓe da kuma su jami'an wannan gunduma namu da suka duba cancanta na da kuma dacewa aka zaɓo ni. Da ƙarshe kuma ina kuma godiya ma ita gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, gani yadda aka ba da dama aka yi zaɓe cikin lafiya da lumana, cikin kwanciyar hankali. Zaɓe nan na babu tashin hankali an yi shi na wannan zaɓe, ba iya wannan gunduma namu ba, kowace gunduma a wannan rana ana yin zaɓen nan, kuma ko ina kamar yadda wannan gunduma namu aka yi zaɓe cikin ƙoshin lafiya da lumana, haka kowace gunduma ma cikin yardan Ubangiji haka suke yi.
To, a matsayina na shugaban jam'iyya wanda na fito daga gundumar Makama B, sunana Yusuf Ahmed Maraba. Ina cikin exco na PDP na Bauchi Local Government. Kuma wannan zaɓe da aka yi a gundumar Makama Sarkin Baki gaba ɗaya, wanda ya hada da gundumar Makama A, Makama B, Ɗan Kate, ni na fito daga gundumar Makama B, kuma na gudanar da zaɓe kamar yadda jam'iyya ta bamu umarni mu, kuma an yi zaɓe cikin nasara, cikin kwanciyar hankali, ba ko zagi ba ko ɓatanci. Sai dai wanda wani hala abin da bai masa a ransa ba, bai samu ba, ya yi jaji bakin ciki, wanda kuma dole a samu wannan a matsayinmu na 'yan adam ajizai. Amma a zaɓe an yi shi cikin nasara da kwanciyar hankali, kuma jami'a ya nuna alamar cewa ita gwamnati mai girma Kauran Bauchi, gyaran da suke da ta yi nan a siyasa gaba ɗaya, wallahi mun fara ganin alama. Saboda abu ne wanda aka yi ba son zuciyar kowa, abu ne wanda aka yi wanda aka ce a je a gudanar, ko muka zo muka gudanar cikin nasara. Saboda haka gaskiya a ɓangaren gwamnati sun yi ƙoƙari, ɓangaren jam'iyya tun daga matakin shugabanci na Hamza Koshi Akuyam, ya kawo kan Abdulkadir Alim Baba, ya sauko kan ciyaman na gundumar mu Ibrahim Ayya, gaskiya an yi duk abin da ya kamata.
Yanzu ɗakin kulele da sun sakwab yawa. Ki tsohon gwamna tuni ya ta kaf. Na ce ba kotan da wajen zama. Dan ga PDP mu zama daram. Yanzu gwamnan Bauchi zama daram. Kaura gwamna ya asal da mutan kuli yawa. Sai na ci uban duk wanda ya yi yunkuro haka.